Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, gashi nan na zo yau 23 ga watan 4 2024, zan nuna muku yadda ake trading da price action. So yau ma gashi nan forex trading ne za mu yi analysis insha Allahu step by step. Sannan za mu samu good market, sannan mu sami entry point, sannan mu yi analysis mu shiga kasuwa. Yawwa, so ka amanta muna nan muna registration. Lamba ta 08034673856. Mutane suna nan sun fara registration, so duk mai buƙata sai in magana, sai in tura masa da tsare-tsaren karatuttukan namu ya gani na price action. Price action is the best money making machine, sunan price action kenan. Yawwa, so insha Allah yanzu za mu duba mu ga me ya kamata mu yi tun daga searching na currency, sannan za mu zo kan searching na 1 hour, 2 hours, sorry, 4 hours, daily, sannan mu ga me ya kamata mu yi. Amma the best things ya kamata mu duba news, mu gani me ke going. So bari mu buɗo news mu ga. Yawwa, so yanzu za mu duba news mu gani what is going on. Za mu je for investing.com mu gani. Muka je investing.com, sai mu je economic calendar. Dama na riga na yi registration already, kun ga sunana nan. So zai bani komai a setup dina yanda na tsara. So a nan idan muka duba yau, today, ga shi nan today, akwai an saki news da safe akan euro da yawa. Euro, wani mu ga, bari mu gani nan duk moderate ne, na moderate impact ne. Nan 46 minus 44, 50, 50, 46, 41. So akwai probability yau wannan news din an riga an releasing nashi. So bari mu gani wanda ba a yi releasing ba. Ƙarfe nawa? Kai kai kai, yau USD akwai news ƙarfe 1, ƙarfe 1 da ƙarfe 2, ƙarfe, sorry, ƙarfe 1, ƙarfe 3, ƙarfe 3, ƙarfe 4. Ha, yau USD akwai news sosai a USD. USD yana da news, iya news. So we have to be very careful. Yau akwai volume, akwai high impact news. Ga shi nan muna da US manufacturing PMI, muna da global services, muna da new home sales. So USD da yana da news da yawa, so za mu zama careful. Bari mu ga Finviz kuma wani currency ne ke da ɗan volume. Forex gaba ɗaya they are flat yau, babu da safen nan ba volume a kasuwa, amma fa USD akwai volume a kansa. So ga GBP NZD. So bari mu ga, zan yi avoiding USD saboda ban san how long, duk da zai iya affecting ɗin kowace kasuwa, amma dai ba sosai ba. Ina ga za mu yi GBP da NZD, za mu yi NZD CHF, duk waɗannan za mu iya dubawa mu ga mun samu opportunity. Amma currency mai USD ko euro today is very very dangerous, so we have to be careful. Bari mun ci gaba da searching mu ga. Zan yi avoiding mai USD ko euro. GBP, GBP CHF daily muna consolidation, 1 hour continuation a 1 hour, sorry, a 4 hours, sai a 1 hour shi kuma.
Consolidation a 1 hour, muna consolidation 4 hours. Bari mu canza, ga wani CAD nan daily, gashi nan mun sami exhaustion candle a 4 hours, 3 white soldiers, sorry, 3 black cross market yake so yi. 1 hour consolidation shi ma dai ba volume sosai. GBP mu ga, bari mu ga NZD, shine mai ɗan kasuwa mai ɗan kyau. NZD ga gap down na, sorry, gap up. So nan bari mu ga a daily. 4 hours. Bari mu ga 1 hour, 1 hour. Bari mu canza. Ga wani AUD SGD Singapore. Bari mu ga wannan. Ina son samu wanda ba shi da news a kansa ne, ba na son trading anyhow. Nan ga mu a consolidation area, nan ga pullback, amma candle ya yi tsayi da yawa. Ga CHF. Yes. Ga 4 hours muna consolidation, amma ga ni engulfing nan. 1 hour ma consolidation area muke. 1 hour muna consolidation, 4 hours a daily. Wannan na jin za mu tafi da bias a nan. Eh, bari mu trading a nan. Sai dai yana da ɗan spread, amma ba matsala. Wannan opportunity ne mai kyau. Bari mu ga wannan ɗinmu, margin. Margin ɗina ina so ya zama 200, 300, I mean. Margin ɗina 328 is okay. Ina da free margin 851. So kun ga anan gashi na placing order, nan consolidation area ce. Eh, nan muna consolidation area. So wannan wick candle ɗin green candle ne, akwai probability na fake breakout, fake breakout. Sannan idan ka duba daily ɗinmu nan, ga buyers nan sun yi conquering area nan. So akwai probability buyers za su ƙara yin sama. Sannan za ku ga nan market yana ƙoƙarin ya attempting ya breaking 20 EMA. Yes, many times attempt to break 20 EMA, flat 20 EMA. Market ya zo gurin ranging, zai break out. So in yi break out shine akwai probability zai sake yin ranging. So shi yasa sun tafi da buyers. Nan kuma ka duba nan pullback ne, a double bottom ne na in form of hammer candlestick. Wannan 20 EMA din is flat, so akwai probability market zai breaking nashi. Sannan nan in ka duba muna da one sorry, yes, a 1 hour muna da wannan wick candle din. Wannan wick candle din, probability market zai fake breakout, zai rejecting a fake breakout. Duk da kun ga sellers na shiga, amma akwai probability market zai rejecting a fake breakout Na wannan 120 EMA. So shi yasa kawai na tafi da buyers ana. So kun gani, gashi nan na yi setup dina. Sannan wannan CHF ne, CHF SGD, Singapore, kuɗin Singapore ne. So nan ba na expecting news ya zo ya affecting dina ko da trading dina ya daɗe. Saboda dama news nake tsoro. Kamata in nemi opportunity a USD ko a euro ko a USD. So yau gaskiya euro da USD is very very risky. They are very very risky. In kai trading a euro ko a USD, za ka iya samun loss sosai. So gashi nan dai yana tafiya loss. Gashi nan muna ya ba mu $50 lost. So za mu dan jira shi mu gani. Insha Allah na san zai ba mu riba. Mu ga me zai ba mu. Mun shiga a one hour. One hour kada ka damu da shi don kaga yana tafiya. Wannan shine main important ɗinka, daily din nan. So daily kuma ya nuna mana market yana so zai breaking din flat 20 EMA. Yes, market zai breaking flat 20 EMA sama. Sannan a 4 hours ma ya nuna mana pull back daga wannan double bottom. So akwai probability market sai ya zo wajen wannan, ya sunan shi, two deviation. Yes, saboda ranging. So market zai zo two deviation, ya koma two deviation, daga two deviation ko one deviation sai ya koma two deviation. So nan first bottom, second bottom. So market zai sama. So insha Allah za mu jira mu gani. Shi ma muna targeting din dala 200 ne, dala 150 zuwa 200. So bari in yi pausing. Idan ya fara ba mu riba, insha Allah zan zo in nuna muku wannan analysis nawa. Insha Allah na san it's very very nice yayi. In ka duba ma gaba daya bullish market ne, bearish kaɗan ne. Sannan nan market yana lower low, lower high ne. Sannan buyers already sun yi conquering nan wannan area. So dole buyers dai za su daɗa yin sama. So bari in ɗan jira mu gani. Bari in yi pausing. Idan ya fara bani riba, zan zo muku bayani. Yawwa, assalamu alaikum. So gashi nan na da kun ga ya fara riba. Trading ya fara ba mu riba, ya tafi dala 34. Kun gani, cikin ikon Allah. Trading ya tafi dala 34. So dai target ɗinmu dala 150 zuwa 200. In ya kai mana 150 muka gaya ne za mu fita. In ya kai muka ga kuma akwai probability zai kai mana 200, shi ma za mu jira. Kun gani, gashi nan dai 42. Ya tafi dala 42. So kun gani, so haka price action yake. Shi yasa nake ga ɗalibanmu kullum kullum, ina ga ɗalibanmu, wallahi tallahi, kawai ka tsaya ka san candle. In dai ka san candle, wallahi forex da crypto da wani stock da wani volatility, wallahi wasa za ka ɗauke shi, wasan yara ne. Abin da ya sa ga sometimes ba na forex, time time ne. Amma wallahi in dai za ka tsaya forex, haba mala, in dai ka tsaya ka san candle, ka iya IQ Option da candle, ka san reading candle, wallahi ka gama da wani forex trading. Forex trading wasa za ka ɗauke shi, saboda da ka gani ka san me za ka yi. Ka gani nan, na san engulfing ne, dole ya unfold in form of me nine important candlestick, hammer candlestick, nan double bottom, duk mun yi shi a wannan. Gashi ina mai ranging market, wannan flat 20 EMA, market zai breaking nashi. Ka gani, in ka duba nan fa, red green, red green switch. Sannan ga market yana attempting ya breaking mai flat 20 EMA. Dole market sai ya yi breaking wannan flat 20 EMA. Sannan idan ma da me da probability market ya juya. In ka iya wannan duk, ka san candle, ka san me za ka yi. So me za ka ji tsoron yin forex kuma? Ka tsaya ka san candle, alaji. In ka san candle, ka gama da kasuwa. Wallahi ka gama da kasuwa, ba wani dogon ɓata lokaci. Gane? Sometimes wallahi abin da ya sa kuka gaba na yin forex sometimes kawai time time. Ko yau kaga ɗalibai na yan basic duk na ba su assignment, za su yi min assignment, zan duba. To wannan lokutan shine babu lokacin, sai in yi binary na kawai in samu riba ta in fice. Shi yasa kuka ga wani zubin sai kuka na daɗe ban yi forex ba. Wallahi time ne kawai yake sa. Saboda me? Saboda ɗalibai, karatu. Yau ina da karatun basic, ina da karatun yan mentor, ina da duba assignment. Ka gani, karatun basic sai na ɗan yi research akan abin da za mu karanta. Karatun yan mentor sai na ɗan yi research akan abin da za mu karanta. Ga kuma assignment da ɗalibai suke bayarwa, ga yawan waya da ake mu, message ta WhatsApp, yan masu registration, duk irin waɗannan abubuwan. Sai ka ga baka da time da za ka tsaya mai Kai forex yadda ya kamata. Shi yasa sai kai binary, shi ma kana samun riba. Shi yasa sai na yawan yin binary option kawai, da na yi trading ɗina na ɗan samu riba ta kaɗan, sai in fice. Saboda mai sauran time ɗin duk in yi amfani da wannan abubuwan da nake. Sannan ga wasu harkokin da nake, ba iya wannan trading ɗin kawai nake ba, ina da wasu harkokin da nake yi. Sannan sometimes ma za ka je wani gurin, duk irin waɗannan abubuwan. So amma in dai har ka tsaya ka san candle, wala baka da matsala a wani forex. Forex wasan yara za ka ɗauke ta. Ka tsaya ka san candle, ka daina damun kanka, ka tsaya ka natsu kawai ka san candle, ka san candle step by step, ka san candle, ka gama da kasuwa. Kana shiga kasuwa cin kaca za ka rige mata. Gashi nan za ku ga zai wahala in na shiga forex na sa target ɗina ban samu target ɗina ba. Sai yi wuya, sai yi wuya. Saboda me? Na san me zan yi. Ka gani? Ka ga yanzu nan gurin gashi wannan na gaya muku nan fake breakout ne. Duk da wannan candle ɗin bai yi green ba, amma ka ga entry point ɗina. Ko da binary option kake, entry point ɗinka za ka ci. Amma ka ga next candle na so fake breakout ɗin. Ka gani? Sakamakon mai kasuwa ba volume shi yasa. Amma da volume, wannan candle ɗin fake breakout zai ya sama. Ka gani? So abin is simple, amma mutane yana zama complicated a kansu. Amma in ka tsaya, matsalar ka tsaya ka san candle. In dai har Allah ya taimake ka, ka tsaya ka san candle by candle, yanda muke karatunmu muke reading candle, ka tsaya ka iya wannan, to wallahi ka gama. Kana ganin kasuwa, kana switching to higher time frame, ka san me za ka yi ya baka riba ka fice. Ka san me za ka yi baka riba ka fice. Bai ka za kana na ɓata lokacin ka ba. Kun gani? So gashi nan dai yana ta bamu riba daidai gwargwado. Kun gani? Saboda me? Gashi nan, nan market nan baya sun yi conquering wannan area. So akwai probability strong buyers entry. Sannan na gaya muku muna da flat 20 EMA, multiple attempts to break 20 EMA. Sannan idan ka duba mun samu reversal pattern daga mai two deviation, sai market da ɗan yi accelerating, sai ya retracement ya dawo mai middle Bollinger Band. So akwai probability market zai ɗan sake yin accelerating, at least ya zo ya taɓa wannan ya sunan shi two deviation, ko da zai ɗan dawo saboda flat 20 EMA. Amma dai akwai probability wannan kasuwar za ta yi sama ne, saboda wannan ƙoƙarin da baya suka yi, suka zo hannun gurin suka yi rejection, to sun yi conquering wannan area. So akwai probability strong buyers entry. Kun gani? So shi yasa kuka ga gashi nan na placing yana ta ba mu riba, yayi sama yayi ƙasa, yayi sama yayi ƙasa, yayi sama yayi ƙasa. So za mu jira shi dai insha Allah. Eh, za mu jira shi ya ba mu riba mu da muke so. 150 to $200 muke targeting. Eh, sannan zan sa result ɗin kasuwan a TikTok account, amma na a YouTube zan sa, saboda kun san TikTok baya ɗauka bidiyo mai nisa. So bari mu ɗan jira again, bari mu pausing, zuwa anjima zan dawo. Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, so gashi na alhamdulillah kun ga trading yana harba ta dala 110 cikin ikon Allah. Kun gani, dala 110 gashi nan yana harbawa, yana fluctuating, yana sama yana ƙasa. Eh, ko dala 150 ya bamu zuwa 200 dai insha Allahu za mu fita daga wannan trading ɗin, alhamdulillah for today. Yawwa, so in kuka duba kun ga na gaya muku wannan zai yi unfolding. Kun ga na gaya muku double bottom engulfing in form of me hammer candlesticks. Kun gani? Kun ga hammer candlestick, engulfing candle in form of hammer candlestick, akwai probability buyers entry. Sannan nan gurin na gaya muku fake breakout ne na, definitely fake breakout. Gashi nan a nan muka shiga. Eh, sorry, a wannan red candle da muka shiga. So I was expecting fake breakout na wannan candle, amma bai ba. Ka gani candle yayi fake breakout, ka gani? Sannan ka duba 1 hour ɗin na gaya muku zai unfolding. Sannan ka duba daily ɗin mu, dama bullish market ne. Yawwa, bullish market ne, market zai sama insha Allah. So muna nan dai muna jira, insha Allah zai ba mu target ɗin mu. Gashi na dropping kuma, kun gani ya koma $90, sai kai 100. So kun san shi forex trading haka yake. Eh, matsoraci wanda bai san me yake ba sai ma zai fita ya ɗauka loss zai koma. A'a, haka market ɗin take. Market ba ta zama standard kawai ta tafiya sama anyhow ko kuma ta tafiya ƙasa anyhow. Dole sai tana fluctuating, ta sama ta ƙasa. Shi za ku ga farko ma da muka yi placing order a loss ya fara. Ya fara da loss ne, haka market yake yi.
Haka yake ko da yaushe, ko kuma a jikin candle ɗin kaga yana haka, yana haka, yana haka, yana haka. Ka gani? So ya sama, ya ƙasa, ya sama, ya ƙasa, ya sama, ya ƙasa. So a haka yake tafiya. Kar ka ɗauka kana placing order trading kawai ka fara ganin riba, kawai kama tafiya sama. A'a, dole sai ya baka loss. Akwai commission, akwai spread, duk suna sawa sai ka fara ganin loss. Yawwa, amma in kana da confidence, ka san candle, me za ka tsaya ji tsoron ji? Ba za ka ji tsoron komai ba. Za ka zama confidence, za ka zama a hankalinka a kwance. Kawai kana me? Kana jira market ya baka target ɗinka, ka fita daga kasuwa. Eh, kawai ka zama mai discipline. Discipline shine idan ka ce ina son $150 ko to 200, something like that. To da ka samu 150 ɗin nan, kaga dugu-dugu, ko kuma kaga da halin zai kai 200 ɗin, kada ka wuce 200 ɗin, kawai ka fice. Wani zubin man kaga 140 ta zo neat, me kake jira? Za ka iya ficewa. 140 in kaga ka kama ta neat, sai ka fice, saboda mai riba ce fa. 140 in kana samu just $100 ma fa, in kana samu a wata, kana da more than one, kana da wajen $1000 per month, just $100. Ka gani wani aiki za ka yi ka ringi samun wajen me? Wajen 1 million per month. Miliyan 1 kenan fa per month in kana samun mai 100, just $100. Shi yasa nake gaya muku, duk trader mai hankali, ku kyala masu cewa na yi $10,000 a day, $20,000 a day. Duk ku manta da su, duk scammers ne, scammers ne. Mutum ya ce ya sa dala 100 ya yi mai da ita $10,000, $10,000 fa. A gani, in dai ka zo da wannan psychology din, daga $100 za ka iya mayar da ita 10,000 a lokaci guda. In ka shigo market ɗin da wannan psychology ɗin, ba ka taɓa zama trader ba. Wala ba ka taɓa zama trader ba. Amma me? Ka zo da psychology ɗin cewa kana da $100 ɗinka, amma in ka samu $10 ka haƙura. Ka zo da psychology mai kyau, za ka ringi making money, za ka ringi making money. Kana ganin gashi nan account ɗina $1000 plus, amma in na samu $150 na haƙura. To kuma shikenan, sai a ce na greediness. Kaga shine normal. 1000 plus ya baka just 100 to $150, it's okay, it's very very okay. So amma idan ka zo da psychology din cewar dala 100 za ka mayar da ita dala 10,000 a rana ɗaya, to gaskiya kai trading ba naka ba ne. Kawai ka je ka nemi wata sana'a, saboda za ka zo ka sha wahala ne, kai ta blowing ɗin account ɗinka, kai ta losing money. Duk masu gaya muku wannan scammers ne. Yawwa. So amma in dai ka zo da psychology mai kyau, za ka ci ɗan kaɗan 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 da money management. Ka tsaya kai karatu, ka rinƙi amfani da money management sosai. So za ka yi surviving a kasuwan nan, kullum kana making money yadda ya kamata. So shi yasa za ku ga cikin ikon Allah, Allah yana taimakon mu. Kullum muka buɗe kasuwa sai ka ga muna samun riba, har mutane mamaki suke, me yasa ba ma samun loss? Sakamakon mun san candle yadda ya kamata, mun san candlestick yadda ya kamata, sannan ba greediness. Yawwa, akwai money management. Kaga equity na fa, margin dina, amin, margin dina fa just 300, ina da free margin 1000. Ta yaya wannan account dina zai blowing? Amma ka je ka sa 1000 free margin ɗinka, kana da free margin 300, ko ya dan fusga ƙasa ɗin nan, sanda ya bani $50 loss ɗin nan, account ɗinka zai blowing. Wallahi za ka ga margin call. So amma nan dan ya asarar dala 100 ta yi ƙasa da minus $100, $200, duk ba zai ba abin da zan ji, kuma ya dawo ya ci gaba da bani riba ta yadda ya kamata. Abin da ke kashe trader kenan. Traders, higher margin shi ke kashe trader. Eh, saboda kana tunanin ka samu kuɗi da yawa, sai ka lafta lot da yawa. So wannan ba shine mafita ba. In Allah ya taimake ka, wata rana za ka samu kuɗin, amma most of the time za ka rinƙi losing money, saboda ko da yaushe market fa, in dai kai placing order, sai ta baka loss sannan za ta fara baka riba. To shi yasa za ka ga ko da yaushe in dai baka da money management, baka da discipline, yawwa, so za ka kana blowing din account ɗinka immediately. Nan da za ga account ɗinka yana karewa, yana blowing. Amma kana da money management, kana da discipline, ba greediness, Haba, nan da nan za ga kana making money a kasuwa. Ko yaya ka ɗan placing order, ka ɗan samu 'yan kuɗin ka ya ga ka fice. Sai ga nan da nan Allah ya taimake ka kana ta making money. Eh, $100 ce, samu mata $10 ka haƙura. Wata rana ma $8, kai wata rana ma 5. Sai ka haƙura, gobe ma ka ci gaba da yi. A biyar biyar ɗin nan kana yin biyar a wata, sai ka dawo da investment ɗinka. Kullum a ce kai $5 ma kawai da $100. A wata za ka yi $100. Ka ga ba wani ciwon kai, ba wani abin nan, kawai ka samu, ba wani faɗuwar gaba. Sai ka samu ribar ka cikin ƙanƙanin lokaci, sai ka fita. So haka price action. Amma most important shine ka koyi me? Ka koyi candle, ka san candle, price action. Sanin candle step by step. Sai ga ka gagari kasuwa. Sai ga ka gagari kasuwa tana jin tsoronka. Saboda me? Kana hawa kasuwa ka san ina ta dosa. By candle, ba by chart ba. Yawwa, yanzu idan na zooming out na ce da wannan chart ɗin zan amfani in yi trading. In ce chart nake amfani da shi in trading. Ka gani? Wani fa sai maka zooming out haka gaba ɗaya. Ka gani? Sannan zai dubo, zai zana inda ya kamata ya trading. Sai ya ɗauki mai trend line masalan nan ya zana maka. Haka zai zana maka trend line. Ka gani? Inda wannan trend line ɗin zai yi. Saboda wannan strong area ne, shine strong trend line ana. Ka gani? So wai yana expecting market sai ya zo nan fa zai fara trading. Sai market fa ya zo nan zai fara trading. Yaushe zai zo? Ka gani? Ka gani? In haka ma ya zana masalan. In ma haka ya zana duk ɗaya ne, amma ka ga za ka ga mutum zai daɗe. Eh, let's say ma ya ɗauko shi daga nan, daga cikin wannan wick ɗin. Ka gani ya yi dropping ɗin ta iya ana. Ehen, so ka gani nan mun zana trend line ɗin mu, so dole sai ka jira market ya zo nan za ka yi trading. To ka ga akwai gumurzu, za ka daɗe sai kai kwana uku huɗu bai zo ba, kuma ya zo ɗin ya ƙi respecting ɗin gurin. Amma mai price action nan za ka duba. Kawai da ka ga structure market ɗinka, ka duba jikin candle ɗinka, kawai ka san wani irin trading za ka yi. Ka san wani irin trading za ka yi, ba ɓata lokaci. Kai trading ɗinka ka samu riba ka fice. So mu haka muke yin trading ɗinmu. So lamba ta dai 080, muna nan muna registration. 34673856. Sannan result ɗin wannan trading ɗin yana nan, na sa shi a TikTok account. Shi wannan a YouTube za mu sa. Saboda sakamakon a wannan bidiyon zai tsayi, zai kai wajen minti 30 kofi. So kun san YouTube shi ba ɗauka bidiyo da yawa. So saboda haka, let's say ma ka zana trend line ɗin ma ta nan ka zano shi. A ce ka zano shi ta nan ne. Daga nan ka ɗauka. A ce ka ɗauke shi daga nan ka zana shi something like this. Bari mu jona shi a nan. Yes, very nice. To ka gani? Ka gani? Ka ga na zana trend line ɗina? Ka gani? First touch, second touch, confirmation. So yanzu dole zan jira fa market sai ya zo nan. Ehen, sannan zan yi trading. Sai market ya zo nan zan trading. Ka gani? In ma nan na matso da shi haka. Na matso da shi nan gurin. Ka ga market ya yi break out ɗin gurin. In na sa a nan, sai market ya zo nan. To kaga zan daɗe ban samu opportunity ba. Saboda me? Illa iyaka wannan trend line na sani. Amma a price action ɗin bai, za ka yi amfani da trend line ɗin, amma me ka haɗa da kandilan ka. Kafin ma market ya je trend line, ka san trend line zai zo. Yanzu nan ka ga ina da yaƙinin cewar in ma market ɗin zai zo, extreme level ɗina shine wannan trend line ɗin. Na zana. Yawwa, ga extreme level ɗina nan. Eh, bari in zana shi something like this. Nan shine extreme level ɗina. So kaga me zan yi? Da bias zan rinƙi tafiya. Kawai candle zan rinƙi duba me ya kamata in yi sai in tafi da bias. Saboda na san market probability yanzu nan is higher. Da price action zan rinƙi tafiya. In ga double top, in ga spinning top, in ga hammer, in ga hanging man, in ga waye, sai rinƙi tafiya da bias na har sai ya zo nan ɗin. Amma fa lillahi alhamdu idan ya zo Na buɗe lokacin ya riga ya zo nan ɗin, zan yi trading dina. In ma bai zo ba, zan yi trading dina. Shine bambancin. In ya zo nan, zan trading dina. In bai zo ba, zan yi trading. Shine bambancin price action da other strategies. Other strategies dole sai ka jira ko kwana nawa za ka yi zo maka wannan trend line din, ka samu confirmation, sannan ka yi trading. Shi kuma price action, a nan din ma za ka yi trading ɗinka kafin ya zo gurin. Ka gani? Wanda ya san price action shine zai gane. Yawwa, zai gane. Ka gana ina expecting breakout wannan key level din. Ka gani nan market, how many times attempt? Nan key level ne, gashi nan very strong, gashi nan very strong key level, gashi nan. Tun daga nan market ya ranging. Ka gani? Ka gani? Sai to da momentum, ka gani, sai dan koma ƙasa. Ka gani? Breakout. Saboda me? Market da ya break nan, sai zo ya taba nan, sai dan yi ƙasa sosai, sai ya taba nan, sai sake yin ƙasa sosai, sai suka shiga. Amma da ya zo da momentum, sellers sai suka gaza. Still dai buyers, sellers sai suka gaza. To kaga yanzu zaka expecting buyers si breaking nan area, si breaking nan area. Ka gani? So abin is very very simple. Eh, amma me gaskiya sai an dage, sai an dage. Gashi nan dai har yanzu yana dropping ya sama ya kasa. Za mu dan jira shi dai, za mu ta jira, saboda ashe news din ma ban makula ba. A news din ma sai ƙarfe wajen 2:30 ko 3 ne ma, ƙarfe 3. Ok, ƙarfe 2 ne da rabi. Kaga wannan na ƙarfe 1 an yi shi, gashi nan. Shi ba shi ma da impact da yawa. It's not, ba shi da wani impact da yawa. Sai wannan ne masu high volatility din nan. Gashi nan, event will be released in 1 hour 33 minutes. Ka gani? Sai ya kai 1 hour nan gaba 33 minutes. Kaga ƙarfe 2 da wajen ƙarfe 3 za a yi releasing din news din. Sai wajen ƙarfe 3, sai ƙarfe 3 kuma. Eh, so kaga da ko da na ɗauka ma ƙarfe 1 ne, ban tsaya na duba sosai ba. A na ƙarfe 1 ba shi da wani impact. So ba matsala dai, alhamdulillah, tunda na shiga wannan din. Shi ma gashi nan dai daidai gwargwado yana ta ƙoƙari dai ya bamu, suna ta pushing ne dan bamu riban mu dai, mu ga me za mu samu. Na ga nan ga yes, gashi nan ya yi retracement. So muna expecting ta unfolding, saboda wannan pullback ne daga 20 EMA, sannan fake breakout na 150, saboda ya riga yi breakout din ya dawo ya ɗanyi consolidating. So akwai still probability market da ya ɗanyi sama. Eh, insha Allah zai yi sama, saboda in ka duba Bollinger ma yana so ya ɗanyi breakout. Sannan nan dama shi na gaya muku a continuation ne, amma dai shi ma candle ɗin ya kusa karewa. Kun gani? Candle ɗin ya kusa karewa, muna da wajen 40 minutes. So amma dai in ya bamu ko dala dai 150 ɗin dai, insha Allahu da abin da ya bamu za mu fita bi izinin lahi da riba dai, insha Allah da riba dai za mu fita a wannan trading din yadda ya kamata, saboda mun riga mun yi analysis ɗinmu shi ma yadda ya kamata, eh, ba da wani taraddudi ba. So ko da yaushe, so kun ga wannan din ma shi ma ya fara yin sama. Yawa, so ko da yaushe haka trading yake. Za ku ga in kuka duba nan ya samu rejection daga nan. Kaga mai price action ne zai gane cewar nan ma strong support and resistance ne nan gurin. Sorry, nan gurin ɗin nan, barin zana nan. Wanda ya iya price action zai gane cewar nan strong SNR ne. Market ya zo ya rejecting daga strong SNR. Akwai probability market ya ɗanyi sama, ya tura yi sama. Amma wanda ya iya price action shi zai gane. Wanda ya san candle yadda ya kamata shi zai gane cewa nan a SNR ne mai kyau, saboda mai ka samu mai morning star ga ta nan daga 20 MA. 20 MA ɗinka gashi na ya kalla sama, 50 suna flat. Yawwa, so akwai probability tunda ka samu breakout ya dawo ya kuma yin sama, to akwai probability ya ɗan ƙara yin sama. Yawwa, so shine ga shi nan dai zan yi pausing da jiran sa. So na gaya muku dai kada a manta muna nan muna registration. Duk mai buƙata a sai ya tara ya yi registration a fara karatu da shi. Amma na gaya muku in ka yi registration dole sai ka yi haƙuri a mun gama karatu da wannan ɗaliban da muke karatu da su. Eh, lamba ta 08034673856. Bari in rubuta ga masu buƙata ta WhatsApp za ka yi magana.
WhatsApp anyway, 080 3467 3856. So shine, this is my number. So anytime you want to contact me, it's through this application, WhatsApp number, insha Allah. Ina zuwa minti da barin pausing, zuwa dan anjima sai mu kuma dawowa. Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, so alhamdulillah, kun ga gashi nan na dawo, riba ta tafi dollars $172. Kun gani? Kun ga yadda riba ta tafi? Kun gani, ga riba nan, alhamdulillahi. So haka mu na gaya muku, price action traders ba mu da case. Ko da yaushe idan har ka tsaya, kullum matsalar da yake gaya muku, ka tsaya ka iya candle. Wallahi kun gani, ga riba nan, kun gani? Kun ga yadda riba ta tafi cikin ƙanƙanin lokaci. So haka in dai ka iya, baka da matsala. Kun gani? Na kusa cin target dina. Na me? Dala na gaya muku 100 and $200 nake targeting. Kun ga yadda ta tafi sosai, kun ga yadda ya pull back, market ya sama. Sannan idan ka duba nan, bari mu je daily. Kun ga daily, na gaya muku sama zai, sama zai. Sannan ga me? 4 hours, na gaya muku wannan engulfing ne zai yi unfolding. Kun gani? Gashi nan market ya yi sama 4 hours. Kun gani? Kun ga 1 hour yadda ya pull back, fake breakout in form of me? Morning star. Morning star, duk ɗalibai, multi-bar morning star, multi-bar morning star. So duk ɗalibanmu na price action sun san wannan multi-bar morning star ta ya take unfolding. So kun gani? So duk mai buƙata dai, lamba ta 08034673856 ita ce lamba ta. Sai kai mun magana, sai in tura maka da tsare-tsaren karatukan ka gani. Idan ya yi maka, sai kai registration, insha Allah sai mu fara karatu da kai. Sannan na gaya muku, duk wanda ya registration zai yi haƙuri sai mun gama karatu da wannan ɗaliban da muke karatu da su, sannan sai mu fara karatu da shi. Yawwa, sannan ga TikTok account ɗinmu, ga YouTube channel ɗinmu nan mai suna Price Action Real Traders. Ku je can ku yi subscribing, za ku samu a cikakkun videos masu kyau. Akwai na Turanci, akwai na Hausa a ciki. Sai ku je ku yi subscribing, insha Allahu. So kun ga nan, gashi nan, ina jin zan fita, na samu $171, is okay. Kun gani? 171, gashi nan yana sama yana ƙasa. So amma dai anyway, gashi nan 167, 156, 160. So yana sama yana ƙasa. So anyway dai zan fita, na yi targeting ɗina, gashi nan 170, yes, $174. So bari mu fita. Dama na gaya muku 150 to $200 nake targeting. So alhamdulillah, ga nan na samu wajen $170 a cikin ƙanƙanin lokaci, ba tare da ɓata lokaci ba. To haka trading yake. In dai trading za a yi, in dai ka zo makarantar price action, to ka gama bi iznillahi. Ka gama, ka samu gurin da za ka yi trading. So kun ga gashi nan na fita da riba ta. Yawwa, so kun ga, bari mu ga history na. Kun gani, $159 duk da commission nasu, 159. Kaga is okay, $159, kusan 150, 160, approximately 160.68. Kun gani? So shi ma gashi nan, dama na gaya muku 152, 200, in dai na samu fita zan yi. Gashi nan na samu, alhamdulillah, gashi nan na fita. Kun ga yadda account ya koma, kun gani profit gashi nan, kun gani? So nan kuka duba a, so bari mu gani wannan. In kuka duba nan gurin, ga balance dina nan, account ya tafi $1376. Kun gani? So haka trading yake. In dai har ka iya price action, ka gama da kasuwa. Gashi nan yau dai alhamdulillah, kun ga har na samu a riba ta, na gama. So sannan na gaya muku ka kumanta da wannan a YouTube channel, yes, YouTube channel din namu. Yawwa, amma da Allah idan an je an kalli YouTube video, a rinƙin comment, sai in ga kamar ba a son bidiyon. Sai in ga mutane kamar ba sa son bidiyon. Saboda me? Ba a comment, ba a liking, ba a sharing, ba a comment. Su kaga ba zan gane cewar mutane suna zama suna jin daɗin bidiyon ba.
Saboda me? Ba sa comment. In kana comment shine zan gane cewar yes, bidiyo na yana yi, mutane suna ganewa, suna jin daɗin trading, suna jin daɗin price action. So gashi nan za ku gani, in ka je playlist na, a playlist ɗinmu nan ne za ka samu, gashi nan price action da Hausa, ka gani. Sannan za ka samu market analysis, za ka samu how to identify engulfing zone, wannan ɗin nan Turanci ne, engulfing zone strategy na Turanci, live trading na Turanci. Ka gana akwai 41 videos, akwai 18 videos, akwai 32 videos, akwai 9 videos, akwai 35 videos a na Hausa. Gashi nan videos ne da yawa a ciki, wanda duk live trading ne da yanda ake analysis na market. So in ka je na Hausa, idan kana son broker, kana dannawa, yawwa, duk bidiyon da ka danna, ka je description nashi, za ka samu broker da nake gaya muku. Broker nan masu kyau ne, da su kullum nake trading. Za ku gani gashi nan, da ka je mo, aha, broker, gashi nan affiliate broker, sai ka danna. Sai wannan shi kuma IC Market broker, sai ka danna. Da ka danna zai ji za ka je kai registration. In ka je kai registration, sai ka fara samun riba da su. So insha Allahu, a lamba ta 08034 tana nan ma na rubuta ta, 3856. Duk mai buƙata sai ya yi ƙoƙari ya min magana, insha Allahu sai mu fara karatu da shi. So ina ga kun ga yadda yake daɗa yin sama, kun gani yadda market yake daɗa yin sama. So shi abin da ake so kenan, idan ka ci target ɗinka kawai ka haƙura. Ka haƙura, ka gani daɗa yin sama yake fa. Amma alhamdulillahi na samu target ɗina, me nake jira? Sai in haƙura kawai. Na samu target ɗina, sai in haƙura, alhamdulillah. So lamba ta 08034673856. So na gode, a nan zan tsaya, sai an jima.